Alaikum wa rahmatullahi, barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan shafi namu mai albarka, Digital Imam Online TV. Wannan gidan TV mai albarka zai ringa kawo muku abubuwa da su shafi addinin Musulunci, tunatarwa, nasiha da addu'a. Yayin da muke tare da bakuncin Musa Haruna Musa, yayin da zai mana addu'a yadda ake istikara a rayuwa. Istikara wata addu'a ce wadda ake yayin neman zaɓin Ubangiji. Aure za ka yi, sana'a za ka fara, da duk wani abin da za ka yi mai muhimmanci, to yana da kyau ka nemi zaɓin Ubangiji. To wannan shine hanyar da za ka bi insha Allah. Ka biyo mu a cikin wannan shiri namu yayin da za mu kawo muku wannan tattaunawa kai tsaye.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi as-sami'ul alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'awatihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani. Bayan haka, ‘yan uwana masu daraja, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waɗanda suke biye da mu a wannan shafi namu mai albarka, kamar yadda yau ake so mu tattauna dangane da wani al'amari da yake da mahimmanci a rayuwar bil'adam baki ɗaya, dangane da abin da ya shafi wato du'awul istikara, wanda da yawa daga cikin mutane za ka ga kowa da yadda yake gabatarwa. Wani yakan gabatarwa bisa ga ainihin wato hanya da bata dace ba, wani kuma yakan yin ta a wata hanya daban, ko kuma akasin yadda Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya karanta. To da izinin Allah za mu yi bayani gwargwadon hali a kai. Dangane da abin da ya shafi wato du'awul istikara, sahabbai suka ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana karantar da su du'a'ul istikara kamar yadda yake karantar da su wato sauran ayyuka na ainihin wato ibadu. Lokacin da ɗan adam ya tashi gabatar da wani al'amari wanda yake mai muhimmanci a rayuwarsa, wannan al'amarin na sana'a ne, ko kuma zai gabatar da aure ne, ko kuma zai yi wani al'amari ne mai muhimmanci a rayuwa, ko tafiya, ko abin da ke kama da haka, to babu laifi ya ainihin wato gabatar da abin da ya shafi wato du'awul istikara. Da izinin Allah, Allah ya iya datar da shi da abin da ya shafi wato daidai. Shi da du'awul istikara ba wani abu ne mai wahala ba. Lokacin da ka zo za ka gabatar da ainihin wato sallah ne raka'a biyu, bai da maraba da yadda za ka yi sallah na ainihin wato sauran lafiloli da ake yi. Za ka gabatar da ainihin wato raka'a biyu, musamman za ka iya karanta ko da Fatiha ne da ƙul huwallahu, imma a dukkan kowace raka'a, imma kuma za ka iya canjawa da wata sura daban, wannan duka babu laifi. To lokacin da ka zo ka gabatar da wannan ainihin wato sallah raka'a biyu, to yanzu abin da ke gabanka shine wato yin kirari ga Allah. Bayan ka yi kirari ga Allah madaukakin sarki da gwargwadon kalmomi da Allah madaukakin sarki wadata ka da su, sannan sai ka gabatar da ainihin wato salati ga fiyayyen halitta, shine shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To baya ga nan sai ka ainihin wato shiga cikin addu'a ɗin wato kai tsaye. Allahumma inni astakiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al'amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al'amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri fasrifni anni wa qadir li alkhair haythu kan thumma ardini bihi. To wannan addu'a ta du'a istikara ga dukkan wanda zai yi wani al'amari mai muhimmanci, to wannan ita ya kamata wato ya gabatar. Abinda wato a taƙaice kake faɗi a cikin wannan addu'a, inda za mu fassara ta da abin da ya shafi wato janibin Hausa, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika. Kaga nan kana neman wato kana neman zaɓin Allah cikin abin da ya shafi wato iliminsa. Ma'ana abin da zaka yin ai baka sani ba, alkhairi ne gare ka ko ba alkhairi ba ne. To kana neman Allah madaukakin sarki ya ainihin shige ma gaba cikin wannan al'amari da zaka gabatar a cikin iliminsa, domin shi Allah madaukakin sarki ya riga da ya san komai, yana kewaye da komai, yana kewaye da kowa.
Kaga a nan kana neman Allah madaukakin sarki ya maka me? Kana neman Allah ya baka zaɓi, ya ainihin wato datar da kai akan abin da zaka yi. Allahumma inni astakiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika. Kaga Allah madaukakin sarki shine mai iko akan komai, kai baka da wani iko. Kana neman wato cikin ikon Allah da hikimarsa ya datar da kai cikin wannan abin da zaka yi. Wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim. Sannan ina roƙon Allah daga ainihin wato cikin taskarsa, cikin falalarsa wadda take mai girma. Kaga bayan ka ce Allahumma inni astakiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lamu wa la a'lam. Allah kai ne mafi sani, ai mu babu wani ma sani a gare mu. Innaka ta'lam wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allah madaukakin sarki kai ne masanin ɓoyayyun al'amura. Dukkan wani abin da bawa bai sani ba, to Allah madaukakin sarki ya riga da ya san wannan abin, yana kewaye da ilimin komai. To kaga wannan a taƙaice kenan. Wa anta allamul ghuyub, sai ka ƙara da kuma Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri. Idan kuma wannan al'amari ya kasance alkhairi ne ga rayuwarka, ya kasance wato alkhairi ne ga addininka, to Allah madaukakin sarki ya tabbatar da kai akan wannan al'amari. Idan kuma wannan al'amari kamar yadda ya zo kenan a ƙarshe, in wannan al'amari ya kasance ba alkhairi ba ne ga rayuwarka, ba alkhairi ba ne ga addininka, to Allah madaukakin sarki ya canza maka da abin da yake shine mafi alkhairi. To bayan ka gabatar da wannan addu'a, abin da ake so ka yi kuma ana son ka yi shawara. Domin Allah madaukakin sarki ya ce wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ku yi shawara da waɗanda suke wato makusanta. Dukkan waɗanda kake ga ya kamata ku yi shawara da su, ya kamata ku ainihin wato ce wani abu dangane da abin da ya shafi wannan abin da ka sa gaba, sai ka ainihin wato shawarce su. To da izinin Allah wannan abin in har zai zama alkhairi dangane da abin da ya shafi janibin addininka da janibin rayuwarka baki ɗaya, to da izinin Allah waɗannan mutanen Allah zai fahimtar da su a cikin shawarwari da za su baka, sai shawarwarin kuma ya dace da ainihin wato abin da za a yi. To so da dama kuma shi da istikara wani lokaci akan iya yi a ƙara yi. Misali, ka iya yi yanzu ka kuma ƙara yi, da izinin Allah, Allah zai datar da kai. Ma'ana za ka iya dai so biyu, so uku, so huɗu dangane da wato al'amari da ka sa a gaba. To wannan dai ina ga a taƙaice shine bayani dangane da abin da ya shafi wato lamarin istikara. To akwai kuma waɗanda zaka ga suna yin taratsi, sai a ba su shawara ba su samu rutsuwa da abu ba, a yi bayani yadda ya kamata, kuma sai su ce sai sun yi abin. To kaga yanzu wannan already zaka ce kamar sun ba da shawara Allah, sun ba da shawara a bayi, an ba su shawara na ƙwarai kuma ba su hau kan wannan shawaran ba. To muna fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya amfanar da mu da abin da aka ji. A taƙaice dai wannan shine abin da ake kira du'aul istikara, wanda ya tabbata kai tsaye daga bakin da baya ƙarya, shine wato Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah madaukakin sarki mana albarka. Na'am, ina ga wannan shine dai bayanin da za a yi a taƙaice.
To alhamdulillah, Allah saka da alkhairi.